Idan muka koma ga abubuwan da suke sharuɗa wanda za su tsaftace malaman da siyasar su, shine na farko, dole a samu rashin ɓangaranci. Kai malamin addini, siyasar ka ba zai zama kamar ta ɗan baka ba. Ka san akwai 'yan baka a siyasa wanda kawai in ta yi daɗi, ko me aka yi, duk rashin gaskiyar da aka yi sai an gyara shi. Yanzu yara da yawa akwai na kirki, amma akwai waɗanda 'yan social media nan sun ɗauke ta wata dama, duk abin da mai gidansu ya yi to daidai ne, kuma sai an kare shi ta kowace hanya. Wanda irin wannan ƙaryar, in mun kula, za mu ga tana kawo matsaloli, dan duk abin da ba dan Allah aka yi shi ba, to sai an zo an tsine wa juna.
Dole.
Duk abin da ba dan Allah aka yi shi ba, a ƙarshe sai Allah ya jarrabi wanda suka yi sun dawo suna tsine wa juna. Yanzu yaran 'yan siyasa da yawa da aka yi amfani da su, ko aka ci mutuncin wasu mutane, ko aka wasu abubuwa na rashin gaskiya, a ƙarshe sai ga asiri ya zo yana tono. Wannan akwai abubuwa da yawa yanzu da suke faruwa wanda ya ishi mutane ya zama darasi, ya zama aya. Abu na biyu shine dole malaman addini su yi ƙoƙarin gudan san zuciya. San zuciya shine ya zamto kana yin siyasar ne ka saboda ka yardar da Allah. Duk abin da zai taɓa mutuncin addini ko duk abin da zai zama ya karo da addini, ba za ka yarda da shi ba, ko me za a baka. Wannan ita ce ka'ida. Ko me za a baka, kai kana yin siyasa ne saboda maslahar addini. Dole malami ya zama nazararsa ga siyasa ta zama dan neman yardan Allah ne, ba abin da zuciyarsa take so ko kai me zaka samu, ka samu kuɗi, kai ma a yi siyasa a ganka kana mulki. A'a, siyasar malami tana da bambanci da siyasar wanda ba malami ba. Abu na uku, dole malami ya zama yana da wato bincike da faɗaɗa tunani wurin sanin ma siyasar ƙasar da sanin ilimin siyasar, saboda ba yiwuwa ko dan ka zama malamin addini mai fatawa ka ce komai ka sani. A kai a ɓangaren ka na mai addini kana da gudunmawa a addinance, sannan kuma a gefe guda kana kuma da me, kana buƙatar ƙasar rayuwar mutane. Shi yasa siyasar shar'iyya tana da muhimmanci, zama malami ya san ma makamar siyasar, saboda shi kansa addinin aina da siyasa.
Yana da.
Me ka sani game da siyasar addini din kafin ka zo ga siyasar mutane ta yau din da suke? Me za ka ƙara na wace irin gudunmawa za ka yi? Ina ne aka yi kuskure ka gyara? Ina ne kuma ake buƙatar ka ba da taka shawarar don ta yi amfani, ya zama ta ba da mafita ga mutane? Mun faɗa abubuwa guda nawa? Guda Abu na huɗu shine malami ko da yana tare da gwamnati, kamar yadda muka ce, zama akwai dan tazara tsakaninsa da ita.
uku.
Me tazara? Akwai abin da ba dole sai ka shiga cikin sa ba kana malami, saboda ita gwamnati a sau da yawa akan cewa wai hanjin jimina ce. Yan siyasa suna da abu da yawa. To akwai abin da zaka iya na gyara, akwai abin da kar ka shiga ciki, saboda kila ba za ka iya canza shi ba, sannan kuma yana da dattin da kai kuma zai bata maka riga. Yanzu bari in gwada ma wani misali. Akwai wata mun je wurin wani dan siyasa, muna man nasiha akan wasu abubuwa. Yana maganin mu sai wata magana, sai ce, "Kai malam, wallahi aina kaga muka yi fati na murnan mun ci zaɓe wancan satin." Na ce, "Ai da ma walima muka yi."
Ka gani?
Da ya ganni kenan ya faɗa haka. Sai na ce, "Eh, haka ne." So me yasa ya faɗi wannan? Yana ganin mu ai masu addini ne, ya kare kansa. Amma lokacin da za a yi waliman, wani lokacin da a yi fatin, bai san cewa akwai malamai ba, ko bai san cewa musulmai suka zaɓe shi ba, kuma musulman nan suna da jagoranci. Abin da nake so, karatun da nake so mu zo kansa shine, to wannan fatin nasu misali, ani ban ma san an yi ba. Yanzu da gurin fatin naje, me matsayina? Na ƙarfafa barnar. Misali wai inda a ce in ka ce malami, kana malami, komai sai an yi da kai na gwamnati, baya yiwuwa. Akwai abin da idan barnarsa ta kai barna, kai kuma baka iya hana ta, to kar a ganka wurin.
Eh, sai ka hakura.
Saboda akwai wanda suke da kuskure cewa ina tare da gwamnati, komai ma 100% ina tare da kai mai gyara ne. Kuma wani lokaci aikin ka zai zama karatu ga dan siyasa, dan idan aka zo aka yi wani abin, an na tunanin kana da muhimmancin da ya kamata a ganka, kuma ga barnar ta yi barnar da ka hana ba za ta hannu ba, amma ka janye jikinka, to za a samu karaya. Shi dan siyasa in har yana tsoron Allah kuma yana ƙaunarka, ya san kana gaya mar gaskiya, to daga nan zai samu karayar zuciya, ma'ana bai samu ƙarfin gwiwa na ci gaba da irin wannan ayyukan ba, saboda malam wani bai zo ba, kai duk yanda muke da shi akwai matsala. To kaga gobe kila za a san canza tunani, ka ba da wani karatu a aikace kenan. Amma ba yiwuwa kawai kana malamin an ce abu na gwamnati ne kawai ka ibi riga, komai sai an ganka a ciki. Abu na biyar na ƙarshe shine ya zama na kamar yadda muka ce, malami yana da matsaya. Ba koyaushe ne zaka zama dan amshin shata ba. Dole malami yana da bambanci da wanda ba malami ba. Kai addini kake, da haka lokacin da gwamnati abu na kirki, abin da ya kamata a yaba, ka yabe ta. A lokacin da ta yi abin da nake na kuskure ne, ka bi duk hanyoyi na hikima wurin isar da sako a gyara. Ka a lokacin da ya kai ma ka fito ka yi magana wadda za ta zama jan hankali, dole ne ka fito ka yi ta. Ka gane magana? Sannan kuma a gefe guda, wanda ba su gwamnati misali, ba kar a ce dan suna da rauni ko kuma ba a yi da su, sun yi abin alkhairi su ba a yaban su. A'a, dole malami kai zaka yi balance, zaka taba nan, zaka taba can. To wannan shine yake nuna alamar tsoron Allah. Saboda shi tsoron Allah ma'anar shi shine mutum duk abin da zai zama Allah yake kallo, ya zama Allah yake kallo. Kuma.
Kuma kada ka ji tsoron wai dan ka tsaya akan gaskiya zai hana a ci gaba da tafiya da kai a siyasa ko za a kuri. A'a, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, haka Allah ya ce. Ya ayyuhal ladina in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kai dan Allah kake, saboda haka ko ayi siyasa da kai ko kar ayi da kai, kai dai babbar damuwar ka ya zama cikin yardar Allah kake abin da kake ba.